Mu ƙasar India da ke da GDP ɗin dala tiriliyan 3 da biliyan 400,000. Ministan mu ta kuɗi a motar naira miliyan 20 take zuwa aiki. To mu kuma ƙasar Holland da ke da mafi ƙarancin albashin naira miliyan 2.600. Prime Minister mu akan keke yake zuwa aiki. To kuna ku wasa ne, ai mu kuma ƙasar Canada da ke da mafi ƙarancin albashi naira miliyan 2.900. Ministan mu ta kuɗi a ƙasa take zuwa aiki.
Kuma unku yayi yawa. To mu kuma a nan Najeriya da muka gagara bai wa ma'aikata mafi ƙarancin albashi naira 62,000, amma motar naira miliyan 140 muke tuka.
Jira, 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 jira. Wannan naira miliyan 140 ɗin ba zai rage wa talakawa mazaɓukar raɗaɗin talauci ba?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai kaji kuma fa.
A ƙasa kake so in je aiki?
To kawo mota mai sauƙi mana kamar ta naira miliyan 20.
Kai ka san yadda titunan Najeriya suke kuwa?
To wannan ba hujja ba ne da za ku gyara titunan a maimakon sayan mota za ta iya bi ta kai? Gashi yanzu talakawan ku kullum sai mutuwa suke akan titunan.
Kuma babu tsaro, sai sata mutane ake yi.
To ba kun shawo kan matsalar ba ta dawo da tsohon taken ƙasa?
Ƙarfin baki. Ai doka ta ce za a iya saya mana waɗannan motoci.
To wai jira. A shekara sau nawa kuke barin Abuja ku je mazaɓar taku?
Na ruwanka? Ina ma da motocin da suka fi wannan tsada.
To me yasa ba za ka yi amfani ɗaya daga cikinsu ba? Sannan naira miliyan 140 na saka cikin albashin malamai. Ayya, ayya, sorry, sorry, ka ji ko, sorry, ya haƙuri da Allah ya
Ka ɓata min rai, za ka gani sai talakawan Najeriya sun zage ka saboda wannan cin mutuncin da kai min.